Fina Films Production, Abuja.
Rabi, wannan shi ne maganin. Kina ji na da kike zuba masa. Sau uku za ki zuba masa a cikin abinci. Kina ji ko? Idan har kika zuba masa maganin nan, to an gama.
Kina nufin in na saka mai maganin a cikin abincin in ya ci zai mutu?
Ai idan kika ga bai mutu ba, to sai dai in bai ci abincin nan ba.
To ai an gama Hajiya.
Kuma yau yau ɗin nan nake son ga kin zuba mishi maganin nan. Yau ɗin nan.
To gashi.
Ka ji na ji sirrinta, sannan kuma yana na gane tana so ta ɗauki fansa ne a kanka.
To amma wani laifi ne mata wanda har za ta zaɓar min kisa ya zama hukunci a gare ni? Wata ka san wani abu? Ya zama dole ka je ka nemo ita duk inda ta shiga.
Ka ga tafiyata. Idan na nemo ta ma sai na ji dalilin da ya sa take son ta kashe min mai gida.
Na yadda da kai nawa, saboda kai kada ka san sirri na.
Godiya nake. Godiya nake ranka dai.
Ka je ka nemo ta ko ina ta shiga, tun dai da ita Rabin ta gudu.
Ka ga tafiyata ma. Allah ya bani nasara.
Kai, kai, ba zai yiwu ba wallahi, ba zai yiwu ba. Kai, ka sa mu cikin garari, sannan kai kuma ka zauna cikin kwanciyar hankali da cikin farin ciki, wallahi ba zai yiwu ba. A dalilinka mahaifinmu ya mutu ya bar duniya saboda baƙin cikinka, sannan ka cinye mana gidanmu, sannan ka sa mu cikin garari cikin wahala, sannan mu kuma mu barka ka zauna cikin kwanciyar hankali, ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Yanzu haka na riga na san Rabi ta riga ta kammala aikin da na sata. Ai in ya san wata bai san wata ba.
Inna lillahi wa Hajiya, asirinmu ya tonu.
Asirinmu ya tonu? Kamar yaya? Ki yi mun bayani yadda zan gane kamar yaya? Kin zuba masa? Ya ci ko kuma bai ci ba? Ki yi mun magana.
Wallahi wannan ɗan iskan direban nashi Safuwan shine ya tona min asiri ya ɓata min shiri na wallahi.
Yanzu dai yaya Alhaji yake ciki? Ba wannan ya dame ni ba, yaya yake ciki? Abin da nake son ji kenan.
Alhaji yana nan lafiya kalau, sai da ma suka ce sai na ci abincin nan, da na fuskanci wallahi tallahi na ci abincin nan ba zan tashi da rai ba. Shine na zabga mishi mari na ruga da gudu sai nan Hajiya.
Amma wallahi Rabi kin cuce ni. Sai da na miki gargaɗi da hakan, sai da na ja miki kunne Rabi, kada ki sake asirin me ya tonu, kar ki sake wani ya san me muke kullawa. Na ce ki taka tsantsan. Ya rage naki. Ni kin ga yanzu wallahi tattarawa zan yi in bar garin nan in koma can ƙasa ta inda na fito.
Alhaji hallakar da mu zai Hajiya, ki taimaka min, ni na fita gidan Alhaji bani da ko naira ɗaya. Ki taimaka min ko da 100,000 ne ki ba ni ma in koma Jos inda na fito. Ki taimaka min dan Allah dan Annabi. Ba ni da ko naira ɗaya dan Allah ki taimaka min.
100,000? 100,000 ma kike magana in baki? Bayan na saki aiki kin je kin mun kuskure? Kin hana ni cikan burina? Sannan ki magana ɗauki 100,000 in baki? Ai wallahi ko bitika ba zan baki a cikin gidan nan ba. Wallahi ba neran da zan baki, na gaya miki. Gara ki tattara ki koma Jos inda kika fito. Idan kuma ba haka ba, wallahi Rabi kika sake by mistake Kika kira sunana, sunana fita a bakin kirabi.
Wallahi wa inna.
Ni tafiya ta zan yi.
Taimaka min da Allah.
Tafiya ta zan yi, ba abin da zan yi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Bari ki ga zan tattara kayana ne.
Hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai. Hajiya.
Wa alaikum assalam. Ya baka same ta ba ko?
Hankali da wala ban same ta ba. Ka san tunda ta shigo gidan nan da maganin nan a hannu, ta tabbatar da an ganta. Fitar da ta yi daga nan, gareji ta tafi. Ta shiga mota wai direct sai Nijar. Ita kuma wannan, ita kuma ta tafi Jos. So, sun yi hannun riga, haɗuwarsu za ta yi wahala lokaci ɗaya. Amma na san ka Alhaji.
To, ka san wani abu? Na son tabbatar ma ba Jos ba, ko birnin Kudus ta tafi. Ni zan kamo ta, zan yi maganinta, zan nuna mata na fita da abin da take takama.
Gaskiya ne Alhaji, na yadda da kai. Ah, ranka yadda ko yau za a kawo abin nan. Na sani.
Ai, Tsohan, ka san wannan hali da muka shiga ai dole sai an haɗa da wannan. Guda biyu nake so a kawo.
Saboda tsaro.
Ka gane, amma a gurguje ba, Nahila za ta dawo jibi. So daga gobe ina son mu koma haɗuwa inda muka saba haɗuwa, guest house.
Shikenan. Ranka yadda Nahila ta gama karatunta ne?
Ai ta gama, ai kamar yanzu ne.
Kai, alhamdulillah. Allah sarki Lahilata. Kai,